Abincinka maganinka. Yalo yana ɗaya daga cikin muhimman kayan lambu waɗanda ke taimaka ma rayuwar ɗan Adam. Ana noma shi a Najeriya, musamman a arewacin ƙasar. Ana noman damina, ana kuma yin noman rani inda ake masa ban ruwa. Yana ƙosawa cikin wata 2 zuwa 3 idan ya samu ingantaccen dashe da wuri. Yalo ana shuka shi ne a ƙasa wadda take da laushi kuma wadda ba ta riƙe ruwa, kuma yana buƙatar hasken rana wadatacce. Idan ya samu ban ruwa da noma, yakan yi kyau ya kuma ba da ‘ya'ya masu nagarta. Yana buƙatar a yi dashen shi da wuri kafin ya giga. Yalo baya ga abinci da yake bayarwa, yana bayar da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, domin baya da ayyuka da yake bayarwa ga manoma, ‘yan kasuwa suna shige da fice da ɗaukar shi na kaiwa sassa daban-daban a faɗin ƙasar nan domin amfanin al'umma. Kuma baya ga haka, ana amfani da yalo a ci shi a haka nan matsayin ɗanye, ko kuma a dafa shi, ko kuma a yi miya da shi. Yalo yana ɗaya daga cikin kayan lambu masu gina jiki, yana da ƙarancin kuzari wato calories, amma yana ɗauke da sinadarai masu amfani ga lafiya. Yana taimakawa narkewar abinci saboda yana da wadataccen fibre. Yana taimakawa wajen rage maƙarƙashiya da inganta lafiyar hanji. Yalo yana ƙunshe da sinadarai masu kare ƙwayoyin jiki wato antioxidant, waɗanda ke taimakawa rage illar gurɓataccen sinadarai a jiki. Yana iya taimakawa lafiyar zuciya idan ana ci a matsayin wani ɓangare na ingantaccen tsarin abinci. Yana da vitamin da ma'adanai kamar vitamin C da B, potassium da manganese. Kuma yana taimakawa wajen kula da nauyin jiki domin yana da ƙarancin kuzari, kuma yana sa mutum ya ji ya ƙoshi saboda fibre. Yana taimakawa wajen daidaita sukari a jiki wato a jini idan aka ci shi tare da daidaitaccen abinci, saboda fibre ɗinsa na iya rage saurin shigar sukari a cikin jini. Ana cin sa ɗanye bayan an wanke shi sosai, ana dafa shi ko a haɗa shi da miya ko salak. Abin lura a nan, yalo karan kansa ba magani ba ne. Mutanen da ke fama da ciwon sukari, hawan jini da wasu cututtuka su ci gaba da bin shawarwarin likita, kuma su ci yalo a matsayin wani ɓangare na abinci mai gina jiki, ba a matsayin magani ba. Abincinka maganinka.